Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 5. Miƙewar da ya cikin fushi ya sa Alhaji Hamid ya riƙo shi da hanzari. Ba dai wai fushi kai ba. Cikin basarwa shugaban ƙasa ya sake tsuke fuska yana son ƙwace jikinsa. Me zai sa raina ya ɓaci tunda har ka nuna min ban isa da jininka ba? Ni ko kaga komai ka zartar akan yarana, ko tari ba zan yi ba. Balle na nuna maka ina da alaƙa da sawarka ko hanawarka a kansu. Alhaji Hamid ya murmushi yana girgiza kansa. To na ji, zauna mu yi magana. Ni ma ba ina nufin wai baka isa ba ne. Kawai dai akwai ƙurar da nake hangowa, da tasowarta na daidai da guguwar da babu abin da zai iya tare ta yayin da take to tsakiyar birnin Bingo da Naya baki ɗaya. Wannan Hausa taka ni dai ta yi min girma, ban fahimci komai ba. Za ka fahimta ne, cewar Alhaji Hamid Haris Taura yana dariya. Rai a ɓace dattijuwar ta fito sanye cikin kaya na alfarma. Leshi ne da ya amsa sunan leshi mai tsadar gaske irin na jama'ar wannan yankin, wato masu hannu da shuni. Sai dai tana buɗe baki za ta yi magana idanunta suka sauka akan Asabe da ke tsaye gefe har yanzu cikin alamun gajiya da buƙatar hutu. Taris ta ɗanyi ta tsaya, sai dai fuskarta ta shanye tsoro da mamakinta. Asabe da jikinta ke ɗarawa tun fitowar mahaifiyarta ta fara takowa a hankali zuwa gare ta, hawaye na ƙoƙarin cika mata ido. Ba tun yanzu ba ta san mahaifiyar tasu ‘yar gayu ce, sannan ta kowace hanya bi take domin neman kuɗi. Tun ƙuruciya burinta ta tara manyan kuɗi, sai dai ko ta fara tara suka rushe ne. Amma abin mamaki sai ga ta cikin yanayi da mai kallo kawai ya isa ya shaida cewar lallai ta tara ɗin. Wace ce ke? Daga ina kuma? Hajiyar birni ta katse tunanin Asabe da bata san ƙaraso gare a gigice ta ɗaga kai ta dubi mahaifiyarta ta hawayen da suka makale suka sako mata a guje. Don Allah gwaggo ki ya haƙuri, na san ni mai laifi ce a gare ki. Baki hajiyar birni ta ɗan taɓe, kamar za ta juya, Asabe ta yi saurin riƙo hannunta tana ƙara fashewa da kuka. Sanin halin Asabe da abin da za ta iya yi, ya sa hajiyar birni ta juyo a tsawace ta ce, sakar min hannu, don ni tuni na fidda ke a cikin ‘ya'yana. Na bar ma Dauda dandi, don na kula ya fi ni kima da mutunci a idonki. Wallahi bai ko kama yatsan kafar ki ba gwaggo. Na tuba na bi Allah na bi ki, don Allah ki min rai. Ke ce komai na gwaggo, don Allah ki tausaya min ni da yarana, don ke kaɗai ce dolen mu sai ‘yan uwana. Kamar hajiyar birni za ta sake cewa wani abu, sai kuma ta fasa, sabida sanin inda suke, kuma yanzu gab ma'aikata suke da fara fitowa cin abinci, da haka ba ta fatan abin da zai ɓata mata rai. Sai kawai ta gaba tana yi wa matashiyar nan ta ɗazu magana da ido. Ta bar Asabe nan tsugune da sarauta da suke tsaye cirko-cirko, ransu a dagule matuƙa. Duk da sun fahimci hamshakiyar matar da ta fito gwaggwace mahaifiyar mominsu, don rabansu da ita tun suna ƙanana. Wani gida matsakaici mai rangwamen girma da kyawu budurwar ta kawo su, da alama kuma bisa umarnin hajiyan ne. Ba su samu kowa a gidan ba, sai dai a kallo ɗaya za ka fahimci mazauna cikinsa ba mutum ɗaya ba ne kacal. Duk da budurwar ta san lokacin azumi ne, hakan bai hana ta ajiye masa abincin da ta taho da shi daga restaurant ɗin ba. Daga haka ta juya inda ta fito. Asabe da ta fahimci nan ne gidan mahaifiyar tasu, sai ta ba ma yaranta umarni da su tashi su fara gyara jikinsu, musamman ma Rauda da take a yanayin buƙatar hakan. Duba su musu ba, don dama suna da buƙatar hakan su ma. Ɗaya bayan ɗaya suka riƙa wanka a toilet ɗin da ke tsakar gidan wanda Rauda ta tsaftace shi. Suna kammala Yasmin ta yi zaman cin abinci. Rauda ma ta ɗan tsakura ta sha magani ta kwanta. Ganin Asabe ma ta kwanta, Fatisa da Fatima suka faki idanunta suka cinye sauran abincin da Yasmin ta rage. A taƙaice dai suka karya azumin su. Su ma sai suka kwanta, suna sauke ajiyar zuciya na jin nutsuwar abincin da suka ci. Daren Juma'a. Daren Juma'ar da ya kasance daidai da kwanaki 5 na wanzuwar wasu al'amura a ɓangarori 5, ya kuma yi daidai da jajiberin sallah ƙarama da kowa ke sa ran kasantuwar ta ranar Lahadi insha Allah. Anguwar Sobiya. Anguwa ce da ke ɗauke da manyan gidaje na alfarma. Ba sai an tsaya dogon bayani ba, a kallo ɗaya ya isa mai buƙatar amsa cewa mazauna ciki sun tara, ko don hasken da ya gauraye ta ko'ina da ke da bambanci da rana kaɗan ne. A wannan unguwa gida mai lamba 14 shi ne mallakin dattijo Alhaji Hamid Haris Taura da zuri'arsa baki ɗaya. Katafaren gida ne da ya mallaki komai na jin daɗin duniya. Ɓangarorin da suka kasance daban-daban a cikinsa su ne ke nuni da Alhaji Hamid ɗin ba shi kaɗai ke rayuwa a cikinsa ba, yana tare ne da dukkanin zuri'arsa. Kamar yadda unguwar ke ƙawace da hasken lantarki, haka ma cikin gidan yake tarwaye da hasken da kake iya ganin shige da ficen mutane ta kowane sashi. Sai dai a kallo ɗaya zaka fahimci masu yawan kaiwa da komowar ma'aikatan gidan ne, ba masu gidan ko 'ya'yan gidan ba. Ni ko dai nake ganin kamar an zo gabar da ya kamata na san menene damuwarka. Dattijuwar tsohuwar faraƙal ta faɗa tana duban dattijon da ke kishingiɗa a gefenta. Yana buɗe kwanukan da ta ajiye masa da ke ɗauke da tuƙaƙƙen tuwon dawa da ke ta ƙamshin kanwa. Duk da jin daɗin da ke tattare da yanayinsu, hakan bai hana bayyana tsufanta ba ƙarara. Sai dai jikinta na da ƙwari, Musamman da ya haɗa da cikar kamala da nutsuwa da ke tattare da ita. A fuska kawai zaka fahimci ita ɗin ba mai yawan wasa ba ce, sai dai hakan bai hana kwarjininta bayyana akan fuskarta ba. Yayin da ta tsatsare shi da idanunta masu girma da haske, duk da tsufan da ke tattare da zagayayyen fatar su, ya sa Alhaji Hamid sakin murmushi yana tashi zaune sosai. Ni fa ki bar hukunta ni da idanun nan naki, Jannatu, tunda ko kwanukan da ke ajiye a nan shaida ne ban yi wani laifi ba. Murmushi ta saki a karan farko, tana girgiza kanta mai cike da furfurar gashi da ke shan gyara. Ta gyara zamanta tana gyara kwanukan tuwon da ta zuba masa. Ni ma ba hukunta ka nake ba, dattijo. Kawai dai idaniya ta ce ta gaji matuƙa da ganin yadda kullum tunaninka ke yin nisa da ni. Daren da kuka yi zama da shugaban ƙasa na fahimci ka kasa sukuni. Da ka zauna ko wani ya matsa daga jikinka, za ka yi nisa da duniyar mutane zuwa wata daban. Idan har ban shiga hurumin da ba nawa ba, me zai hana in sani? Ko ina da abin cewa da zai kawo mafita? Bai ce mata komai ba, sai dai ya murmushi mai sanyi, sannan ya ci gaba da cin abincinsa. Abincin da yake jin duk duniya babu abin da ya kai shi daɗi da nutsuwa a gare shi. Ita ma ɗin bata sake cewa komai ba, don ta fahimci ma'ana da dalilin yin shirin nasa. Sai ma ta mai da hankalinta ga talabishin ɗin da ke manne a ƙayataccen bangon falon nasu kawai. Babu wanda ya shigo cikin yaran nan? Alhaji Hamid ya faɗa daidai lokacin da yake ture kwanukan abincin nasa alamar ya kammala. Hakan kuma ya daidai da juwar matar tasa gare shi tana gyaɗa masa kanta. Babu wanda ya shigo. Ka san yau jajiberin sallah. Mafi yawansu suna can wajen gyaran jikin kwalliyar sallah. Gara ma ja'irin nan Bilkisa da ta shigo ɗazu da hantsi. Ta ce min can za ta je sallar Juma'a wajen uwarta Asma'u. Kansa kawai ya jinjina mata tare da ɗaukar ruwa ya sha. Sai da ya ajiye kofin ya yi hamdala ga Ubangiji kafin ya gyara zamansa sosai da sake nutsuwa fiye da farko. Jannatu, tabbas akwai abin da ke damuna. Sai dai na bar shi ne a iya ni da tunanina zan samu mafita mai ɓullewa kafin ki sani ke da Bashir. Kamar yadda kika yi tunani, damuwa tana da alaƙa da zuwa ofishin shugaban ƙasa. Ya ja numfashi, ba tare da ya bata damar magana bai ci gaba da faɗin ya buƙaci na fito takarar shugabancin ƙasar Naya, saboda rikicin da ake ta tafka akan wanda za su ba takara a jam'iyyar. Don kusan mutane biyar ne suka nuna sha'awarsu akan haka. Sannan dukkaninsu sun cancanta a fuskar gudunmawa da suka ba wa jam'iyya da kuma shi Excellency ɗin. Kai kawon da ke ta wanzuwa ya saka shi ganin duk su huta, shi ya ɗora wanda ya ga ya cancanta ya ɗora daga ayyukansa. Shi ne bai tunkari kowa ba sai ni. Murmushi ta saki, murmushi mai faɗi tana sake fuskantar shi. That is a silent point, dattijo. Sai dai kai wace amsa ka bashi? Ban san dalilin ki na jinjina tatsuniyar tasa da muhimmiya ba, sai dai na yarda da ke wajen warware matsaloli cikin sauƙi. Amsa da na basa ɗaya ce, wadda na san ke ma za ki yi tunanin hakan. Shi ne ba zan yi ba. Ban ga dalilin da zai saka ni yin mulki a wannan shekarun na tsufa ba. Ka ni ban ma taɓa sha'awar hakan ba, shi ma kuma ya sani. Siyasar kanta ma sai da kuka yi yaƙi sosai kafin na shiga domin ba da shawarwari, ba don tana cikin tsarina ba. Sai dai bijirewa ta bai sa ya ƙyale ni ba. Ya kawo dalilai masu yawa da yake ganin Bashir ya cancanta. Shi ma bai cancanta ba. Ta katse shi tana kallon shi da murmushi yanzu ma. Me yasa kika ce haka, Jannatu? Ya tambaya cikin mamaki da taraddadi. Dalilai masu yawa, dattijo. Sai dai ba kowa zai iya kallon sa a dalilai ba, amma na san kai ma za ka fahimci wasu a hakan. A dalilin fahimtar wasu ne ma ya saka kai tsaye na ce mishi shi ma ɗin ba zai yi ba, Jannatu. Ta ya ma Excellency ke tunanin zan bar ma duniya Bashir? Alhalin shi ne kawai inuwar hutuna a yanzu. Shi ne kaɗai ɗan da muka haifa, a kuma wannan gaɓar dukkanin wani kaiwa da komowa na abin da Allah ya azurta mu da shi, a hannunsa yake. Hasali ma bana tunanin yana da interest akan wani mulki shi ma. Wannan gaskiya ne, dattijo. Na ji daɗi da tunaninmu ya zo ɗaya, duk da dai ni da kai akwai bambancin hange a tafiyar. Rashin cancantar Babangida ko kai a siyasa ba shi yake nufin za mu ƙi amsar wannan daman da Allah ya matso mana da ita a tafin hannunmu ba, domin taimakon talaka da ƙasar mu ta Naya. Ban gane me kike nufi ba. Me zai amfani da mu a cikin amsa bayan mun san babu mai riƙewa? Akwai. To wa kenan? Ramadan. A take dukkanin murmushin da ke shimfiɗa saman fuskarsa ya ɓace ɓat. Wani abu mai kama da fushi da ɗaci ya bayyana. Kansa ya kauda gefe kamar ba zai ce komai ba, don ita kanta ma har ta da rai da jin wani abu daga bakinsa. A lissafi yau kwanakin su 5 kenan cif da shigowa cikin birnin na Bingo, inda a cikin kwanaki 5 ɗin nan Asabe ta sha matuƙar fama wajen neman yafiyar mahaifiyarta da ta turje cewar ba za ta riƙe su Rauda ba. A cewar ta ita kaɗai ta haifa, ita kaɗai ce dolanta da idan Dauda ya koro ta za ta amsa, amma 'ya'yan shi su shirya ta ba su kuɗin mota su koma gidan ubansu. Hankalin Asabe ya matuƙar tashi har ma da su Fatisa, da haka suka dage wajen roƙo da taya momin su magiyar ganin an ba su sun rayu a kusa da ita. Sai dai garau da sam abin ba haka yake ba, dan gaba ɗaya zubin kakar tasa da ɗabi'unta ba su mata ba, domin tun ba a yi nisa ba, ta auna Ta ɗora abubuwa na kakar tasu da yawa a mizani da ya cire mata sha'awar rayuwa a nan ɗin. Duk lalacewa gara gidan mahaifinta, tunda a can babu mai takura mata akan tilas sai ta bi wata hanya mara tushe. Abin da ya ƙara tada hankalin Rauda da zama cikin 'yan uwan mahaifiyar tata shine halayensu. Dan a kallo ɗaya idan kai musu, da wahala ka ɗora su a mizanin mutanen kirki kai tsaye. Kamar yadda kuka ji a tun farkon labarin, za Asabe su huɗu ne a wajen Hajiyar Birni. Asabe kuma ita ce auta, sannan ita ce ta fara bijirewa wajen ganin ta yi aure. Sai dai bayan auren nata, yayata da suke uba ɗaya wadda ita ce ta uku a gidan, ita ma ta sake ɓallewa ta yi aure a birnin Bina. Yayin da Hajiyar Birni ta ci gaba da zama da sauran 'ya'yanta mata biyu, suna neman arziki ta kowace irin hanya. Sai dai kuma bayan shuɗewar wasu shekaru da adadinsu bai wuce 3 zuwa 4 ba, ita ma babbar yaya tasu ta yi aure a nan cikin Los. Amma kuma sai aka samu matsala, auren bai wani ƙarko ba ya mutu, sakamakon mijin da ta aura bai son haihuwa. Ta fito da ciki inda ta haifi 'yan biyu, suka kuma ci gaba da zama a nan wajenta. Don duk bushewar zuciya irin na Hajiyar Birni, ba ta amince 'ya'yanta su nesa da ita ba. Duk inda za ka je ka je da rana, ka dawo ka kwana a gida. Ko da babbar yaya su Asabe ta yaya yaranta, sai ta sake wani auren duk da Hajiyar Birni ba ta so ba. A wannan karan ta yi aure ne a jihar Dakato, inda shi ma auren bai kai ko ina ba ya ƙare sakamakon jarababbiyar kishiya da ta samu. Nan ma ta fito da yaro. Duk da shi sai da aka yi kicimilla kafin uban nasa ya bar mata akan tilas. Bayan fitowar ta kuma kanwarta mai bi mata, ita ma ta auri wani ɗan siyasa mai faɗa a ji a nan Los, wato Anta Hanna. Sai dai a nan Bingon suka zauna. Ita kam ta zauna har da yarinyar ta guda ɗaya da ta haifa da shi. Sai dai shekara guda kenan auren nata ya mutu ta dawo gida. Da kuma faɗa harkar siyasa dalilin sanin manyan mutane da ta yi lokacin tana gidan tsohon mijinta. Hakan ya taimaka a nasarorinta ƙwarai da gaske. Da a yanzu haka tana kusa sosai da matar shugaban ƙasa, har ma da shi shugaban ƙasan kansa. Duk da dai bata fito da hakan a fili ga mutane ba saboda tsohon mijinta. A taƙaice dai yanzu haka Hajiyar Birni duk tana tare da yaran nata da jikoki guda huɗu a wannan gida. Sai kuma ‘yarta ta uku da ke aure a Bina, ita ma da yaranta uku. Sai kuma Asabe mai yara huɗu. Kuma su ne za a iya kira da manyan jikoki na Hajiyar Birni, duk da uwarsu ce ƙarama. Bayan magiya da roƙo da aka dinga mata tare da yayyin Asabe biyu da suka kasa zaman aure, sai ta amince. Sai dai ta amince ne da sharaɗin za su tashi su nemi na kansu, don ba za ta iya ciyar da su ba har su huɗu. Kai tsaye Asabe ta amince bisa shawarar yayinta da suka kwaɗaita mata wani abu daban ba wanda take kyamata ba a yanzu. To a yanzu dai haka ga suna a zaune bisa sharaɗin neman na kansu, wanda dalilin haka Hajiyar Birni ta ce Sarauda su shirya bayan sallah za su fara aiki a restaurant ɗinta. Don za su iya samun wasu ayyuka a dalilin zamansu a wajen, don da masu hannu da shuni ne ke dabdala a koda yaushe. Kamar koda yaushe tun da suka zo garin, yau ma ta buga uban tagumi bayan ta kammala aikin gida wanda ya zame musu tamkar wajibi, ita da sauran 'yan uwanta. Sai dai halinsu na rashin son moriya ke sa aikin ya dawo kanta, sai abin da Yasmin ta ɗan tsakura a ciki ta rage mata. Duk da azumi ne, haka take dagewa ta gyara komai tsaf. Hakan ya sa gidan ya canza cikin ƙanƙanin lokaci, da alama dama rashin gyara da kimtsi ne ya saka shi ya canza kamanni. Rauda! Asabe ta kira sunanta da ɗan ƙarfi a karo na biyu. Firgigit ta kalle ta don san bata ji na farkon ba. Hannu Asabe ta shiga tafa tana taraddadi da salati. Oh ni Asabe, Rauda wai me kike son mai da kanki ne? Duka duka shekarunki nawa da zaki jefa kanki a cikin masifar tunane-tunane? Me ke daminki? Momi babu komai fa, kawai na zauna ne na ɗan huta, Yasmin ta fito wanka ni ma in shiga. Ƙarya kike Rauda, ki faɗa min gaskiyar abin da ke daminki tun kafin mu saɓa. Rauda ta yi ajiyar zuciya da ɗan ƙarfi, tana haɗiye ƙwallon da ta cika mata idanu. Cikin yunƙurowar duka damuwar da ke ƙasan zuciyarta ta fara magana. Momi so nake na koma Islamiyya. Kin ga dai rayuwa ba za ta tafi da kyau ba babu neman ilimi, tunda babu tabbacin samun cikar burin yin makaranta gaba da sakandare. Ina ga ya dace a ce mun mai da hankali akan addini matuƙa. Aƙalla dai mun mori wani yanki na arzikin duniya da zai amfanar da mu har lahira. Amma idan na ɓata miki rai a zance na don Allah ki yi haƙuri. Sosai zuciyar Asabe ta karye da tausayin ‘yar tata. Ta sani duk cikin ‘ya'yanta babu mai nutsuwar Rauda. Yarinya ce mai hankali da sanin ya kamata. Yarinya ce a bar alfaharin kowane irin iyaye. Sai dai yarinya ce mai murɗaɗɗen hali da wuyar sha'ani. Ba komai take kallo daidai da ra'ayin mutane ba. Ta rasa inda ta kwaso wannan bauɗaɗɗen hali nata da taurin zuciya. A ida za ka yi mata kallon mai sauƙin kai, amma san ba haka take ba. Wanda ya nutsu ga fahimtar halin Rauda, shi ne kawai zai gane ra'ayinta ya sha bamban da na mutane. Mumi ki yi haƙuri. Sassanyen muryarta ta katse tunanin Asabe. Guntun murmushi ta saki tana kaiwa zaune kusa da ita, sannan ta kai hannu ta kamo nata. Kar ki damu, in dai Islamiyya ce zan saka ku Rauda. Sai dai ki sani, Ba zai zama daidai da yadda kike zuwa a gida ba har sau sama da uku. Saboda kin ga nan za ku riƙa zuwa wajen aiki. Kin ga dai yadda sauran 'yan uwana ke tsaye akan kafafunsu, babu wanda ke zaune yana dogaro da gwaggo. Kowa neman na kansa yake yi. Kin gani ma ba zai yiwu na zauna na zuba ido gwaggo ta ci gaba da ɗawainiya da mu ba. Haka ne momi. Sai dai ina roƙon dan Allah ko me zami ya kasance bisa kyakkyawan hanya za mu yi shi. Ba wadda zami da na sani wata rana mu da ke ba. Ba zan ɓoye miki ba momi. Wallahi sam rayuwar gidan nan ba ta min daɗi. Na fi son hutawa. Harara Asabe ta dalla mata tare da ture hannunta daga cikin nata. Rai a ɓace ta ce, uban hutawa kika fi so mara mutunci. Rauda, bar ganin ina lallashinki, wallahi zan ɓata miki rai. Duk da buhun wulaƙanci da tozarci da ubanku ya min, har kike kallon cikin idona kina faɗa min ke ba kya son nan kin fi son hutawa? To dan Allah ga hanya nan ki koma hutawar. Mara mutunci kawai. Hayaniyar Asabe ce ta fito da Hajiya Mama, babbar yaya su Asaban, da yau bata fita ko ina ba tana gida tana bacci. Asabe, lafiya? Wa kike wa ihu haka? Wannan mara mutuncin yarinyar Rauda mana. Ta faɗa a hasala tana hararar Rauda da ta yi ƙasa da kanta hawa yana gangaro mata. Cikin ɓacin rai Asabe ta ma yayar ta bayani kamar ta rufe Rauda da duka, don ta ji zafin magana da ta yi sosai a ranta. Ita ma Hajiya Mama faɗa ta hau Rauda da shi sosai, har tana mata gorin ubansu bai iya komai ba sai bin mata kamar tsohon bunsuru da busa sigari. Ba Rauda kaɗai ba, hatta su Fatisa wannan furici na Hajiya Mama ya zafe su a rai matuƙa. Ana tsaka da wannan kicimillar ɗaya yayar Asaban da suke kira da Anta Hanna ta shigo gidan. Da alama fita ta yi, dan sanye take da kaya na alfarma, sai bula ƙamshi take. Babu yanda za a kai mata kallo ɗaya, ka ce daga wannan gida ta fito, duk da shi ma gidan na da kyau gwargwadon iko. Sai dai shigar tata ta fi kama da namu shakan matan da duniya ke gani ya ƙaunarsu da rungumarsu a jikinta. Ta ajiye makullin motarta akan santa table ɗin falon tana kaiwa zaune. Ni ko lafiya kuka rufe yarinya ƙarama haka da ihu kamar wasu kishiyoyinta? Sanin halinta na rashin son ganin ana takura ma yara, Hajiya Mama ta yi saurin faɗin, Hanna, bar wannan ba a bar goyon baya ba ce. Nan ita ma ta shiga zayyana mata abin da ya faru da abin da Rauda ta faɗa har ya fusata su. Saɓaninsu sai ita ta yi murmushi tana gyara zama, saboda wani abu da ya cuɗanya tunaninta da zancen Raudan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Har ta ƙwaƙwalwarta ta haska mata wata nasara a ƙananan daƙiƙu. Don yanzu haka daga Government House take. Rauda, ba dai Islamiyya kike so ba? To za ki je Islamiyya. Ta faɗa murmushinta na sake faɗaɗa tare da shafa kan Rauda a hankali. Sa Asabe na buɗe baki da nufin yin magana ta girgiza musu kanta ta miƙe. Dukkaninsu suka bi ta da kallon mamaki ta shige ɗakin barcinta. Ba wai amsa buƙatar Raudan ba ne abin mamaki a wajensu, don sun san ita ɗin mace ce mai son yara sosai. Sannan matan zuwan su Asabe gidan, kowa ya fahimci irin son da take nuna ma Rauda. Don ko abu za ta sa a yi mata, kafin ta saka Fatisa ta saka Rauda. Sannan har zama suke ita da Rauda. Abin da ya ba su mamaki shine ta shigo a cikin yanayin damuwa sosai, amma daga jan abin da suka ɗauka laifi ga Raudan, sai saɓanin hakan ya bayyana a fuskarta. Dan a zahiri kamar abin da Raudan ta yi ne ya warware mata dukkanin damuwar da ta shigo da shi cikin gidan. To fa, ana wata ga wata. To ko menene a zuciyar Anta Hanna? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.